Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Alhamdulillah, muna wa kowa barka da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na musan sufanci da sufaye, wanda har yanzu muna shimfiɗa akan menene ma haƙiƙanin sufancin kuma su waye sufaye. To muna ta magana dai akan maganar gyaran zuciya, tsarkake ruhi, duka shine dai ma'anar sufanci, wanda kuma shine abin da Manzon Allah sallama ya zo da shi, ya tsarkake ruhin sahabbai suka rabu da dukkan wani datti da yake tattare da su. Da yake shi dama Manzon Allah shine malami na zahiri, shine malami na baɗini, kamar yadda ya faɗa, ilimin farko da na ƙarshe duka Allah ya sanar da shi. Allamani Allahu ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman, inji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sufanci kamar yadda aka sani, malaman sufayen suna faɗa, la yu'allimuka as-salata walakin yu'allimuka al-khushu'a fi salati. Shi sufanci ba yana koya maka yadda za ka yi sallah ba ne, sai ka je ka yi alwala, ka sa kaya masu kyau, kaya masu tsarki ka, a'a, wannan aikin malaman fikihu ne. Shi yasa da yawa duk wanda za ka gan shi a hanyar sufanci, za ka samu ya cika da ilimin shari'a, ya samu fikihu, ya ƙoshi, sannan sai ya shiga sufanci. Wannan ya daidai da maganar Imam Malik, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo ta a cikin Kashiful Ilbas: man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wanda ma'ana ya shiga harkar sufanci amma bai san komai na fiqihu da sanin hukunce-hukuncen shari'a ba, to wannan yau da gobe wataran zai iya zama zindiki, saboda zai shiga wani irin ilimi wanda yake ba a shiga shi sai an fara ta ƙasa. Haka wanda kuma ya zama tafaƙaha, ya yi ilimin fiqihu, ya san ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, ya san alwala, ya san sallah, amma kuma bai san komai a harkar sufanci ba, bal bai ma yarda da sufancin ba, to wannan zai zama cikakken fasiki, domin zai ta yi masa kallon wato ba su iya ba, ko ya masa kawai ringa zagin su, ko yana cutar da su da harshen sa, ko yana ce musu yan bid'a ko kaza. Kaga ya zama cikakken fasiki, domin Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. To idan ya zama harshenka da hannunka bai kuɓuta ba, kana cutar da musulmi da shi, ka ce wani ɗan bid'a, wani mushriki, wani kaza, kaga ka zama cikakken tantirin fasiki, Allah ya kiyaye. To shine aka ce wa man jama'a bainahuma, wanda ya haɗa ga sufanci, ga fiqh, ga ilimin shari'a, komai, to faqad tahaqqaqa, wannan shine ya samu abin da ake nema. Allah ya tabbatar da mu. Shi yasa suka ce ba yana koya maka yadda za ka yi sallah ba ne, a already ka iya sallah dama sannan ka shiga sufanci. Yana koya maka yadda za ka yi khushu'i ne a cikin sallah. At-tasawuf la yu'allimuka kaifa taghsil wajhaka fil wudu'i. Ba yana koya maka yadda za ka wanke fuskarka a alwala ba ne, sufanci ba wannan ya zo koya maka ba. Walakin yu'allimuka kaifa taghsil wajh qalbaka. Yana koya maka yadda za ka wanke zuciyarka. Zuciyan nan da Allah ya ce baya kallon fuskarka da baya kallon jikinka, wani irin kaya ka sa, kai fari ne, kai baki ne, inna ma yanzuru ila qulubikum, Allah zuciyarka yake kallo, in ji manzon Allah. To shi sufanci ba yana koya maka yadda zaka wanke hannu da ƙafa wajen alwala da fuska ba ne, a'a, ya za ka yi ka wanke zuciyarka shine abin da sufanci yake koya maka. Sannan yana koya maka yadda zaka wanke zuciyarka, ka rabu da girman kai, ka rabu da riya da jiji da kai da hassada da ruɗi da dukkanin wani abu wanda yake zai shagalar da kai ya nisanta ka da Allah tabaraka wa ta'ala. Sufanci abin da zai maka kenan. Malaman suka ci gaba da cewa at-tasawuf la yu'allimuka idalata al-lihiyati wa taqsir al-qamis. Ba yana koya maka tsawaita gemu ba ne, gemu ya zo har ciki ko har ƙirji, a'a, sufanci ba wannan ya zo koya maka. Ko kuma yanke tufafi, ka ɗangale wando ko ka ɗage riga ko ka, a'a, shi sufanci duk abin da ya shafi mazaharinka da za a gani ba ruwan shi da shi. A'a, sai malaman suka ce walakin at-tasawuf yu'allimuka italata huduril qalbi athna adh-dhikri wa taqsir al-khawatiri wal afkari amma siwa Allah. Shi sufanci yana koya maka wato maimakon tsawaita gemu, to yana koya maka yadda zaka tsawaita wato halartowa a cikin zuciyarka a lokacin da kake zikirin Allah. Ka ringa halarto Allah da girmansa da buwayarsa. Sannan da kuma taƙaita Tunane-tunane a cikin lamarin duniya da kuma tunanin wani Allah. Shi sufi komai kawai Allah ne. Shi yasa Maulana Shehu yake cewa as-sufi ghayatuhu huwa Allah. Shi sufi gayar abin da yake nema shine Allah, shi yake neman yardarsa kawai. Wannan ne wasu gafalallu suke canza fassarar. Eh, ka san yaren uwa sai 'ya'yanta. As-sufi ghayatuhu huwa Allah. Gayar abin da sufi yake nema shine samun yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka sufanci ba yana koya maka yadda zaka sa gemu ya tsawo ba ne. Duk tsawon gemun ka in ba tsoron Allah aikin banza ne, ba shi da amfani. Duk ɗage rigarka ko wandonka ko sa wani abu da za a gane cewa kai na Allah ne, in zuciyarka ba ta da kyau aikin banza ne. To sufanci abin da yake nuna maka kenan. Shi yasa a cikin ainihin fassarar Alƙur'ani da Allah yake cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Ku kiyaye a bisa salloli, as-salawat wa salatul wusta, da kuma sallan nan ta tsakiya. Kaga zikrul khas ba'da al'am, an ambaci salloli, to ai sallar tsakiya ma tana ciki, sai kuma aka ce da kuma sallah ta tsakiya. Ya danganta da irin fassarar da malamai sun yi fassara da yawa akan wannan. Daga cikin malamai suka ce ai salatul wusta ɗin da ake magana shine sallar la'asar. Wasu kuma suka ce a'a, me ya hujja? Suka ce saboda la'asar ita ce lokacin da mala'iku suke raba aiki. Wasu kuma suka ce a'a, sallar magariba. Me yasa? Suka ce ita ce ta raba tsakanin faɗuwar rana da kuma shiga dare. Wasu kuma suka ce a'a, sallar asuba. Me yasa? Suka ce saboda ita ma ta raba tsakanin dare da rana. Wasu kuma suka ce a'a, zahar ce. Me yasa? Ita ce ake yin ta tsakiyar rana bayan zawali. Wasu ma suka ce kai isha ce. Me yasa? Suka ce saboda ita ce da sallar daga an yi ta sai kuma a yi bacci, ka gama shagulgula na rayuwa ka. To duk malamai na fiƙihu sun gama wannan, da malaman hadisi sun gama wannan cece kuce. In ka dawo malaman sufanci suka ce a'a, duka sallolin nan guda biyar dukansu kowace salatul wusta ce, ba wani saɓani. Me ake nufi da wusta? Shine sallar da za ka yi a zuciyarka, hudurul qalbi. Washtagil bi maraqabati maulaka allati tusalli liwajhihi. Ka shagala da gana da Ubangijinka wanda kake yin sallah saboda shi, kamar da mai ahlari yake faɗa, fa fariq qalbaka min ad-dunya wa fiha. Duk wani abin da yake cikin duniya da abin da yake wato cikin hakkanka, ka karkaɗe shi, ka kau da shi kaf, ya zama zuciyarka Allah kawai ka nufa. Ya zama jikinka yana sallah, zuciyarka ma tana sallah. To wannan zuciyar ai a tsakiyar jikinka take, tana tsakiyar ƙirjinka, ta raba tsakanin saman kanka zuwa ƙasa, ta raba tsakanin gefen dama da gefen hagu. To da aka ce salatul wusuɗa, sallar da za ka yi a zuciyar nan taka ita ake nufi. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. To wannan shine sufaye abin da suka faɗa kenan. Kuma in ka duba za ka ga wannan ya fi zama daidai da abin da wato zai zama daidai da abin da ake so, ya zama kowace sallah ita ma salatul wusta ce. Kawai kai sallah da za ka yi a zuciyarka, ba kai sallah kana tunane-tunane, wato wannan ba sallah ba ce. A cikin sabon manzon Allah za mu ga akwai wanda yana sallah yana karatun Alƙur'ani, aka harbo mishi kibiya ta shiga jikin shi, yana karanta Suratul Kahfi, amma haka ya cire wannan kibiyar ya ci gaba da sallarsa. Aka ƙara harbo wata, ya cire ya ci gaba da sallarsa. Sai da aka harbi ta uku sannan ya tashi abokinsa Ammar bin Yasir, yake cewa to an harbe ni. Yake cewa me yasa baka tashe ni ba? Yace ai ba zan iya yanke wannan sura da nake karantawa ba, saboda jin daɗin da ake a cikin sallar, saboda imani ya ratsa zuciya, rai ya riga ya wanku. Wannan shine abin da annabi ya yi, shi ya koyar, shi ya koyar da sahabbai. Da haka sufanci ba wani abu ne sabo ba. Sannan daga cikin malamai duka sun faɗi irin wannan, kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal, a cikin wani hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa aduka allazi yaqtuluka fa yadkhuluka Allahu bihil janna, fa yadkhuluka Allahu bihil janna. Wato ba maƙiyinka ba ne wanda zai kashe ka, Allah ya shigar da kai aljanna dalilin wannan kisan da ya ma. Walakin a'dal a'da'u nafsaka. Babban maƙiyinka shine ranka, zuciyarka, allati baina jambayka, wadda take tsakanin haƙarƙarinka. Sai na biyu annabi ce wa mar'ataka allati tudaji'uka, da kuma matan nan da kake kwanciya tare da ita. Kullum ka ƙare rayuwarka wajen neman yadda ta, wajen faranta mata, wajen neman mata abin da za ta ci, in ta haifi 'ya'ya, ka ƙare rayuwarka wajen yi musu bauta da hidima gaba ɗaya, su shagalar da kai daga barin Allah. To wannan su ne maƙiyinka.
Innama amwalukum wa auladukum fitna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Umar bin Usman Al-Makki, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce at-tasawuf, ya ce shi sufanci, an yakuna al-abda fi kulli waqtin mashghulan bima huwa aula fil waqti. Shi sufanci abin da yake so ya koya maka, bawa ya zama shagalalle ne da abin da ya dace ya yi a lokacinsa. Kowane lokaci abin da ya kamata ka yi a wannan lokacin, to ka shagala da shi. Lokacin sallah, ka shagala da sallah. Lokacin karatun Ƙur'ani, shagala da Ƙur'ani. Lokacin ƙuruciya, ka tsaya ka yi aikin da ya dace da lokacin ƙuruciyarka. Lokacin, ma'ana gaba ɗaya rayuwarka ya zama neman yardar Allah kake, ba ka da lokaci na wasa, ba ka da lokaci na shashanci, ba ka da lokaci na zagin wani, ba ka da lokaci na hango laifin wani. Ai annabi ya faɗa, idza aratta an tazkura aiba ghayrik fa zkur aiba nafsik. Duk lokacin da kake hangen zaka hango laifin wani, to fara hango laifin kanka ka gani. In ka gano laifuffukanka, to gyara su. To wannan sai ka shagala da wannan, ba sai ka je kana neman laifin wani ba. Shi yasa Maulana Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, sahibul waqti, yake cewa wa haris alal awqati ayi hirsin wa hazir man ibtala bala naqsin ko. Eh, lallai mutum ya zama yayi ƙoƙari, yayi kwaɗayi, matuƙar kwaɗayi akan lokutansa, kada ya kuskura ya zama lokacinsa bai bashi mahimmanci yayi abin da ya dace a lokacinsa ba. Domin alwaqtu kasaif, lokaci kamar takobi ne, in baka yanke shi ba shi zai yanke ka. Shi yasa malaman mu sufaye da shehunai, in ka duba na baya, in ka ji labarin tarihinsu da rayuwarsu da irin abubuwan da suka yi, in ka kalla irin gudunmuwar da suka bayar, sai ka ɗauka sun shekara 500 a duniya suna wannan hidimar. A'a, amfani da lokaci ne. Kai ma za ka iya, kai ma za ka iya. Ya zama ba ka ɓata lokacinka a banza, kowace sa'a, kowane wuni, ko ya zama me kake yi don neman yardar Allah. Domin su ma wanda suke ɗaukar, wanda suke hanyar sufanci, kamar ma'aikata ne na halara ta Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa suka bambanta da sauran civilian. Yanzu ko gwamnati ce in za ta yi magana, zan yi ƙarin albashi, kai da ba irina wanda ba ma'aikaci ba, ina ruwanta da ni? A'a, in ta ce zan ƙara albashi, ta san kai ma ka san da wanda suke. To sufaye su ne ma'aikata hadara ta Allah, domin duk wanda zuciyar shi ta wanku ya zama ya kai wannan matsayi, kamar yadda muka faɗa a baya, to jinsa da naka ba iri ɗaya ba ne, kallonsa da naka ba iri ɗaya ba ne. Yanda zaka kalli wani abu, shi ba haka yake kallon shi ba. Yanda zaka ji wani abu, kai ba haka kake jin shi ba. Shi yasa akwai wani bawan Allah da ya karanta tarihinsa a cikin littafin nan na Abi Yazid Bastami, Allah ya ƙara masa yadda, wanda wato aka ba shi labari cewa a kasuwar Bagadaza an yi gobara, gaba ɗaya kasuwa ta ƙone, sai dai shagonsa ne kaɗai bai ƙone ba saboda baiwa ta Allah da karamcinsa. Ana ba shi labari, aka ce ai shagunan kasuwa kaf sun ƙone, naka ne kaɗai ya rage. Sai ya ce alhamdulillah. Kaga wannan ya gode wa Allah, kuma wani abu ne mai kyau. Wannan bawan Allah aka ce sai da ya shekara 30 yana istighfari saboda ya ce alhamdulillah. Aka ce me yasa? Ai ba laifi kai ba dan ka ce alhamdulillah. Sai ce eh, bayan na ce alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah ya tseratar da shagona, sai kuma zuciyata na gano cewa wato na nuna cewa kaina nake so ba sauran musulmi ba, dan ni nawa ya tsira sai in ji daɗi. To wannan jin daɗin da na yi cewa nawa ya tsira, ban so na sauran musulmi ba, to shine ke istighfari sai na shekara 30. Ba fa laifi yayi ba, a'a, zuciyar ce ta riga ta wanku, Allah kawai ta nufa. Shi yasa ƴan uwa, harka ta sufanci sai sufaye, yaren sufanci, yaren sufaye sai sufaye. Dole ne a ringa samun matsala a wannan lokacin, saboda ɗan firamare ne zai je ɗauko littafin ɗan jami'a ya ce shi zai fassara, ko kuma wanda yake tatata sai ya ɗauko wanda yake ya kai shekara 40 sai ce da shi zai buga. Dole a ta samun matsala, sai dai Allah ya kiyaye. Ɗan uwa, da mu da muke kan hanyar sufayen nan da wanda ba sa kai, ina mana nasiha mu ji tsoron Allah, mu nufi Allah a cikin komai. Mu sani son girma da son ɗaukaka da son shuhura ba shi da wani amfani. In ka yi shuhura an san ka, daga ran da ka mutu an gama. Wannan followers ɗin da kake nema ba abin da za su yi maka ranar alƙiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.